Daɗe ka ga mu kawo ziyara bazata. Wanda wannan taron a cikin kaso 5 kaso 1 babu. Sakamakon yamma ta yi, tun safe muka fito muke jihadi, muke gwagwarmaya, saɓanin irin abubuwan da ake yi muku na cin zarafi, ake yi mana na cin zarafi a jihar Kano a hukumance. Wannan dalilin ne ya sa mu mata muka yi kwamiti mu 11, muka tara shugabanni na ƙungiyoyi, saboda suna ta ƙorafe-ƙorafe, ƙungiyoyi masu zaman kansu a Kano, masu rajin kare haƙƙin Kwankwasiya, masu ra'ayin Kwankwasiya, suke ce mana koke-koke. Sun ji mun fita fagen yin addu'a domin neman nasara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma jami'an tsaro sun tarwatsa mu, sun buga mana tear gas. Wasu mu sun mutu, wasu mu sun samu rashin lafiya suna kwance a gida. Wannan abin ne ya fusata mata, wasu da goyo, wasu 'yan mata, wasu zawarawa, wasu matan aure. Suka fusata, suka zuciya. Suka ce mu sanar muku sun shirya, sun bayar da lokaci. Akan a ƙwace kujerar mai girma
Allah ki dinga rufe bakin ki da Allah.
To sai dai
Ba mu iya ɗaukan makami ba, za mu ɗauka.
Ko ya ci naman sunan baba. Shi ne gwamnan da ya fi kowane gwamna.
Shi muka sani. Shi muka zaɓa.
Ba ci ba sha ba dare ba rana, mun yi addu'a, mun ɓata lokaci. Mun zaɓi mai girma Abba Kabir Yusuf kuma kwalliya. Muna mai tabbatar maka, muna gode wa duk wanda ya bada gudunmawa aka zaɓi Abba Kabir Yusuf. Saboda damuwar iyaye mata, talauci an ƙaƙaba mana a Najeriya. Abinci mazajenmu ba sa iya ciyar da 'ya'yanmu.
Haka ne.
Sai mun yi tuyar awara, wata ta yi surfe.
Haka ne. Haka ne.
Mun sun daina zuwa makarantar boko. Saboda babu kuɗin biyan babu wannan dalilin muke godewa. Ya gyara harkar ilimi a wata.
Ka yi ta kwance.
Ya gyara harkar asibitoci a wata. Kan lafiya ya gyara.
Nuno min bidiyo
Baya ba da sanin dukkan ku jagororinmu da masu mulki da shugabannin jam'iyya, babu wanda ya san me muke. Gaskiya kwanan mu 3 muna kulle Kulle mu mata.
Ba hoto.
Muna da ƙorafi akan a daina bugawa ɗan uwan mu tear gas. Ba mu yadda ba, mu 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci. Constitution ya ba mu dama mu fito mu yi zanga-zanga.
Gaskiya.
Shi ne daga can muka ce daga can za mu shigo gidan gwamnati, in mun gama mu kuma zuwa mu ƙara jaddada muku muna goyon baya. Insha Allah. Allah ya muna sa rai za mu yi nasara.
Insha
Ga magariba ta kawo.
Kwankwasiya.
Kwankwasiya. Ba da yanayin sallah magana baya. Mata mun yi da ku za mu yi.
Wallahi.
Wannan gaskiya. Muka kawo kuka gare ka a madadin gwamnatin jihar Kano. Mun shirya wannan addu'o'i da salloli na Allah ya saka mana, ya karɓar mana kujerar.
Ne masa albarka. Allah ya kwato mana hakkinmu. Allah ka tarwatsa su. Allah ka toshe musu basira. Allah ya saka.
Lafiya lau. Bari bari.
Saurara don Allah.
Kuma mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Allah ka tabbatar mana alheri.
Ba za mu bar ku ba, ba za mu rabu da ku ba.
Insha Allah kujerar ko jirgi
Za su rabu da
Kuma sun yi ƙorafi a kan neman 'yanci. Muna bacci a nan, muna bacci a nan, ba za mu san abin da ya dame mu ba.
Amin. Amin. Amin.
Na farko dai ina muku barka da zuwa. Da na gan ku gaba ɗaya ba wani mai makami a cikin.
Makamin mu addu'a.
Wannan abin da kuka yi ya tabbatar da tsarin na ƙasa ba. Abin da dama gwamnati ba ta so shine tashin hankali, a zo a kashe mutane. Magana ɗaya zan faɗa a nan cewar ina kira da su kansu jami'an tsaro su rubuta report ɗin tension ɗin da yake garin nan. Tension ɗin da yake garin nan, na shiga cikin gari shekaran jiya. Labaran da nake jin mutane a dama suke, suna kira ga dukkaninsu da police da DSS cewa su dinga rubuta report ɗin tension, ko ba su ma sani ba su shiga cikin gari da tension ɗin da yake cikin garin nan don su sanarwa da su headquarters. Kuma ina kira ga su da headquarters da su ba Allah su ba wa mai girma shugaban ƙasa tension ɗin da yake Kano. Akwai ƙaryace-ƙaryace da waɗancan suke yi na cewa muna shirin cewar waɗansu za su je su attacking, musamman 'yan jam'iyyar NPP za su je su attacking APC. Ina cewa ba haka ba ne. Suna faɗan wannan ne don su samu hujjar da su kuma za su zo su yi wanda su tashin hankali. Ina kira da su kansu har kotu cewar muna fatan inda za mu je ɗin nan mun san gidan adalci ne, kuma mun san su waye da waye a Supreme Court ɗin nan, mutane ne masu integrity. Muna da yaƙinin cewar za su yi wa kowa adalci. Saboda haka mun gode matuƙa, kuma ina tabbatar muku musamman da akwai ɗan fansho a ciki. A yanzu haka a shekaran jiya nan, a jiya ma gwamna ya kira shugaban ma'aikatar fansho cewa ya je, ko yana son gwamna da ya dawo za a fara biyan masu 'yan fanshon nan. Gwamna ya fidda report, ya faɗi matsayinsa a kan ma'aikatan nan da aka dakatar da kuma 'yan wanda ya nuna cewa gwamnati ba tsayawa za ta yi. Muna nan niyyar aikin alkhairin da ya kamata wanda zai ciyar da Kano gaba. Wannan setback da aka samu, ina tabbatar muku temporary ce da izinin Allah. Gaskiya za ta yi halinta. Ko wannan discrepancies ɗin da aka samu a CTC,
Tsakani da Allah ane mana bayani. Mun zauna sai muna kinga dan Allah ku taimaka, eh mana ku je can ku yi magana, ku ba mu ji abin da kwana muke zance na bala'i.
Mun dogara da Na gari da ma waɗanda suke wajen gari da abin da suke yi. Kuma muna sane talakawa da suke mana aiki, suke mana addu'a. Kullum yana tuna min da hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga mutum ash'asa a gabara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la addu'o'in su muke tawassuli da Cewa Allah da Allah ba zai samu
Ƙara annabi daraja. Mun yi. Insha Allah.
Da cewa a matsayin gwamnati cewa a yi ko da za ku yi protest ya zama peaceful, kada a yadda a yi amfani da waɗansu makamai da za a ce, saboda yanzu gwamna yana da haƙƙi a kan kowa a Kano. Ina gode muku da wannan kishi da kuka nuna. An gaya min cewa.
Safe kuke.
Da mu aka buɗe gidan Kwankwaso.
Allahu Akbar.
Jawabi kenan da ya gudana wanda mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya tarbi wannan ƙungiyoyin mata masu muradin kawo zaman lafiya, ci gaban zaman lafiya da kishin jihar Kano, wanda suka fito suka je hedikwatar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano domin gabatarwa da Commissioner of Police korafe-korafensu dangane da abubuwan da suke faruwa yanzu a jihar Kano, ganin cewa ga abin da suka zaɓa, ga kuma wani abu da wasu marasa kishin jihar Kano suke so su yi, wanda suka taho kamar da kuke kallo, suka taho daga fadar a wajen 'yan sanda, yanzu kuma suka zo fadar gwamnati domin shaidawa mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano irin wannan motsi da suke da kuma abubuwan da suka zo da shi. Yanzu dai addu'a ake kamar yadda kuke ji. Kamar yadda kuke gani, suka zo su sanar da shi a motsin da suka, wannan motsi da suka yi da ƙoƙari da suka yi, wanda kuma kun ji irin jawabai da wasu daga cikin wayannan mata suka yi da kuma jawabi wanda mai girma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Alhaji Shehu Wada Sagagi yayi domin ƙarfafa musu gwiwa da kuma tabbatar musu da cewa gwamnatin jihar Kano rashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ji daɗin wannan abu da suka yi, da kuma yadda musamman yadda suka fito ba tare da makami ko na abu ba, sun fito ne sun yi zanga-zanga ta lumana wadda tsarin mulkin ƙasa ya ba su da kuma doka. Babu shakka abin da ya gudana kenan yanzu. Muna godiya ƙwarai da.